Zai iya kasancewar kana fama da asthma, gout ko wani skin condition kamar eczema, likitan ka ya rubuta maka prednisolone. A cikin wannan bidiyo zan koyar da kai nau'ikan magunguna guda biyar da ya kamata ka ƙauracewa shan su tare da prednisolone, domin kuwa a duk lokacin da aka sha su akan samu rashin jituwa tsakanin. Na ɗaya, magungunan ciwon suga. Magungunan ciwon suga irin su metformin, vildagliptin ana amfani da su ne wajen rage adadin suga a jiki fiye da kima. Prednisolone kuwa yakan iya janyowa adadin suga a jikinka yayi yawa. Yana yin hakan ne ta hanyar sanyawa cells ɗinka su ƙi saurarar aikin insulin. Insulin sinadari ne da jikinka ke samarwa domin saisaita adadin suga a jikinka yanda bai yi yawa ba sannan kuma bai yi kaɗan ba. Ma'ana dai, idan ka sha prednisolone kuma kana shan waɗannan magunguna domin maganin ciwon suga, prednisolone na ƙara adadin suga a jiki, sannan su kuma suna ƙoƙarin su rage suga a jikinka. Prednisolone na rage tasirin waɗannan magunguna. Dalilin hakan yana da muhimmanci ka sanar da likitanka idan kana fama da ciwon suga kafin shan wannan magani. Na biyu, warfarin. Warfarin magani ne daga rukunin magunguna da ake kira anticoagulants, ma'ana nau'ikan magunguna da ke hana jini ya daskare ko ya yi gulama. Ana amfani da su ne wajen magancewa da kuma kare faruwar matsalolin da ka iya janyowa jini ya yi gulama. Amma duk da wannan muhimmanci nashi, idan ka sha warfarin tare da prednisolone, prednisolone na iya ƙara tasirin maganin, wannan kuma na iya janyowa ka fuskanci matsala kamar zubar jini. Sannan wani sa'ilin prednisolone na iya rage tasirin maganin, hakan kuma na iya janyo ma ka fuskanci matsala kamar curewar jini ko daskarewar jini a jikinka. Idan kuwa ya kasance buƙatar yin amfani da wannan magunguna ta kasance dole, ga abun da ya kamata ka sani. Idan ka ga kana yin bayan gari mai duhu, ko kuma ka ga jini a ciki, ko kuma kana yin amai da jini a ciki, to ka sanar da likitanka wannan, domin kuwa akwai yiwuwar maganin ya janyo ma zubar jini. Idan kuwa ya kasance ka ji ciwo a ƙafarka, ko kuma ta yi kumburi, ko kana yin numfashi da ƙyar da ƙyar, akwai yiwuwar maganin ya janyo jininka ya yi clotting. Na uku, NSAIDs, ma'ana non-steroidal anti-inflammatory drugs. Waɗannan magunguna ne da akan yi amfani da su wajen magance zafin ciwo, rage kumburi da rage zafin jiki. Ɗaya daga cikin side effects ɗin da waɗannan magunguna ka iya janyowa shine suna iya janyo ma ulcer ko zubar jini. Amma wannan matsala ta fi ta'azzara ne a lokacin da aka haɗa su tare da prednisolone. Dalilin hakan, abu mafi mahimmanci da ya kamata ka yi shine ka ƙauracewa shan waɗannan magunguna a tare. Amma akan samu wasu larurorin da buƙatar hakan na kasancewa dole. Idan likitan ka ya rubuta maka waɗannan magungunan, akwai yiwuwar ya rubuta maka magani da za ya ba wa fatar cikinka kariya kamar omeprazole. Na huɗu, ketoconazole. Ketoconazole magani ne daga rukunin magunguna da ake kira antifungals. Ana amfani da shi ne wajen maganin fungal infections da dama kamar irin su tinea capitis, tinea barbae, tinea pedis. Duk da muhimmancin ketoconazole wajen maganin waɗannan larurori, amma idan aka sha shi tare da prednisolone, ketoconazole na daƙile enzyme da ke sarrafa prednisolone domin fitar da shi a jiki. Hakan kuma na iya janyowa adadin prednisolone ya daɗe a cikin jikinka sosai. Wannan kuma na ƙara ma yiwuwar fuskantar side effects ɗin da prednisolone ka iya janyowa, kamar wahalar yin bacci, sauyin yanayi ko kuma tada hawan jini. Na biyar, furosemide. Furosemide magani ne daga rukunin magunguna da ake kira diuretics, ma'ana nau'ikan magunguna da ke rage adadin gishiri da ruwa da.
Da jikinka baya buƙata ta hanyar yin fitsari. Dalilin hakan, akan yi amfani da shi wajen magance kumburi dalilin ciwon zuciya ko kuma magance hawan jini. Daga cikin side effects ɗin furosemide shine yana janyowa ƙarancin sinadarin potassium a jikinka. Sannan bugu da ƙari, shi ma prednisolone na iya janyo wannan matsala. Shan su a tare na ƙara ma haɗarin fuskantar wannan matsala, sannan kuma zai iya janyo ma ciwon zuciya. Ina fatan ka koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Please ka danna masa like, wannan zai taimaki channel ɗin matuƙa. Sannan ka yi subscribing a Gidan Magani domin ci gaba da samun irin waɗannan videos masu matuƙar muhimmanci. Shin kana so ka san yadda ake yin amfani da ketoconazole? Zan ajiye maka link ɗin a cikin description ko kuma ka duba a cikin playlist ɗin antifungals. Mu wuni lafiya.